Ta'ala, saboda na san waye Popotu. Popotu musulmi ne kuma mutum ne mai ƙaunar ibadar Allah. Insha Allah Popo ya kashe muku ko kuma ya taɓa tunanin ya ga cewar wani ya kasance a cikin bala'i. Shin me yasa kuke so ku gan shi a cikin bala'i da har wani zaka fito kana magana kana cewa wai Popotu ka ji daɗin abin da ya faru da shi ko kaza? To bari ka ji in gaya maka, a rayuwar nan ta duniya babu wanda Allah baya jarabta. Yau mutum idan kai kullun ta Allah baka ɗago kanka kane wa Allah bauta, kane wa Allah hidima, idan ya so sai ya jarabce ka. Bari ka ji in gaya ma, kai da ka fito kana wannan maganganun akan Popotu, kai baka san irin taka kaddarar da za ta riske ka ba. Masu yin murna da abin da ya faru da Popotu, wallahi ku bi rayuwa a sannu. Duk duniya babu dan adam din da ya wuce kaddarar rayuwarsa. Kawai dan ya kasance shi mawaki ne, dan ya kasance shi kaza ne, shin roƙo yake? Shin ya tilasta maka lallai sai ka ji abin da yake yi? Shin ya sa ka lalle lalle sai ka saurari waƙoƙin shi, ko kuma ya sa ka lalle lalle sai ka saurari uzurin da yake tafiya da shi? Amma saboda wasu mu jahilci yayi mana yawa a cikin rayuwar ta duniya, ba mu san inda yake mana ciwo ba. Kawai mu zo muna so mu ga wani a cikin bala'in rayuwa. Rayuwar da ya zaɓa kenan. Wannan kuskure ya ko ba kuskure ba, ruwansa ne da ubangijinsa da ya halicce sa. Yau kana ina kana bautar Ubangiji, kana komai, idan Allah ya tashi cikin kankanin lokaci zai ɗauke maka ji da gani. Idan Allah ya tashi cikin kankanin lokaci zai saka ka zama gurgu, ya gurgunta ka har abada, ba wanda ya isa ya dawo da kai. Shin sai a ce sabida ba ka ƙaunar Allah ne Allah ya jarabce ka a haka? Ko kuma mutanen mu wanda suke shiga cikin wani hali, suke shiga kalubalen rayuwa, shin sai a ce sabida ba sa tsoron Allah ne suka shiga cikin wannan halin, shikenan sai Popotu sabida ya kasance shi mawaki ne yana kaza zai shiga cikin wannan ibtila'in rayuwan, wani ya zauna yana jin daɗi yana murna, bayan ka manta kai ma ɗan adam ne kamar sa? Idan Allah ya tashi jaraba ka, bi kai abin da zaka riska a cikin halinka ya fi na wanda Popotu suka shiga a ciki. Har mutum ya shiga cikin irin wannan ƙalubale, ana maganan cewa sai ya yi wata, sai an zo Najeriya an yi binciken wata 6, sannan ma za a koma a saurari case ɗinsu. Ana nema a juya case ɗinsu Popotu, a ce bayan sun je za su yi international passport na ɗan ƙasar zama ɗan ƙasar Nijar ko wani abu. Ana yi musu maganan wai cewa wannan international passport za su yi amfani da shi ne wai wajen su rinka yin safarar ƙwaya, alhalin kowa ya san cewa Popotu ba sana'arsa ba ce ba wannan. Kawai za a yi juyin juya hali ne. Kuma wallahi tallahi duk wanda ya tsaya tsayin daka akan cewar sai ya ga wani ɗan uwansa a cikin bala'in rayuwa, to fa ba yau fa ake gudu ba, gobe ne fa, saboda kai ma baka san inda zaka riski kanka ba. Kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, yau mutum ko kafiri ne shi, pagan, ba ma kiristan ba, ba shi da addini, ya shiga ƙalubale na cikin musibar rayuwa, ka zauna kai dariya, to ka fuskanci naka kalubalen. Idan naka ya zo, me bi ma na rantse da Allah kare ba zai bi ta inda kake ba. Shin kai a ganin ka wannan dacewa ne, dan uwanka yana bala'i kai mishi dariya? Ku rubuta ku ajiye, masu wannan cece kucen akan wannan abin, idan har Popotu ya fito cikin ƙoshin lafiya, kuma bi izinin lahi ta'ala, saboda na san waye Popotu. Popotu musulmi ne kuma mutum ne mai ƙaunar ibadar Allah. Insha Allah Popotu zai fito lafiya. Idan Popotu ya fito lafiya, nasara tashi ce insha Allah. Sai dai ku ga ci gaban sa, ba dai ku ga ci bayan sa ba, bi izinin lahi ta'ala. Har in dai idan dukkan musulmi idan ya tunkari Ubangiji da bukatunsa, Allah zai biya masa. To muna nan muna kai wa Allah kukanmu, kuma muna nan muna addu'a, insha Allah lafiyar Allah zai fito. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai kun yi kuka da idan ku, ku wa'anda kuke ganin cewa shi kaza ne, shi kaza ne, yayi kaza, yayi kaza. Na farko, Popotu bai ɗauki yarku ba. Idan magana kuke yi Popotu yana lalata yar ƴaƴan mutane, shin akwai yarinyar da ya kira ya ce dan Allah dan Annabi ki zo inda nake, zan yi lalata da ke, ko kuma zan nuna miki hanya ta lalata? Ko kuma akwai yadda Popotu ya je har gidan ubanta, iyayenta suna janta, shi Popotu yana janta ya tafi da ita akan cewa zai lalata ta? Duk wacce kuka gani a gurin Popotu, kafin ma ta samu ta je inda Popotu yake, ba karamar wahala ta sha ba. Su da kansu suke kai kansu da kansu. Sannan kuma Popotu da kunne na da nashi zai zauna yana ce min, "Murja, ni fa irin matan nan da za su zo suna kira na a waya suna za su zo inda nake, tsoro nake ji." In ce to ai so suka ga duhu, su suka ga za su iya. Shine yanzu ya shiga ibtila'i, za a bake a ce 'ya'yan jama'a da yake lalata su suke kai kansa. Yau kai ke idan kin ba yarki tarbiyya, ko kuma ka ba yarka tarbiyya, shin za ta tashi ta tafi gurin Popotu din ne? Tarbiyyar ka ce tai kaɗan a gida, ko kuma ciyar da idan da kake yi ne a gidanka yayi kaɗan, yunwa ta ishe ta, baka tarbiyyar da ita ba, shi yasa har ta samu dama ta ce ba za ta je inda su 442 suke. Amma da ka ba ta tarbiyya mai kyau, ka kula da 'ya'yanka da komai, babu yanda za a yi ta nufi hanyar inda su 442 suke. Don haka kai ne nan da kanka da kanka, ko kuma ke ce nan da kanki da kanki kika lalata yarki, ka lalata yarka. Ba 442 ne ya lalata maka ya ba. To idan mutum ba zai yi addu'a akan wannan halin da su 442 suke ciki ba, halin ni yasu, ka ja bakinka kai gum, ko kuma ka je can gefe ka je ka ci da jahilcin ka, ka je ka ci gaba da gulmarka. Ba mu buƙace ka ba. Idan kaga za ka yi a matsayinka na mai musulmi wanda 442 ba da ya ba addinin musulunci ba, yana cikin addinin musulunci kuma yana sallarsa kaso 5 kamar yadda Allah ya tanada, sannan kuma yana yin wasu abubuwansa daidai gwargwado a cikin addinin musulunci. In kaga ba za ka yi ba, ka tafi. Maybe ma kusancin da yake tsakanin 442 da Allah sa kai babu, ba a shiga tsakanin Allah da bawansa. Wannan abin da kuke yi akan 442, fito na fito kuke yi da Ubangiji, saboda Allah shine ya halicce sa kamar yadda ya halicce ku. Rayuwar kowa daban a cikin rayuwar duniya. Yau kun manta cewa akwai wanda suke kashe mutane a cikin garin nan, akwai wanda kai arha aka kake ikirarin cewa wai kai malami ne, kana matsayin ka na malami, wani ya shiga ibtila'in rayuwa, ka fito kana dariya, kana kaji daɗi, kana kaza kaza. To na sha faɗa muku kuma zan faɗi, kuma ba na dama a cikin zuciyata ko karsashi ko tsoron wasu ma wani mahaluki a cikin maganan da nake yi. Cikakken malami, malamin da ya san me yake, malamin addini wanda zai faɗa a ji baya social media. Sannan idan kun ga cikakkun malami a social media, ku sa a ranku ba asalin malamai bane ba, wasu ne suka je suka ɗauko bidiyon su, sun yi wa'azinsu a wani guri, aka kawo shi social media. Hasali cikakken malami ma baya so ya wayi gari yau ya ga an yi posting ɗinsa a social media, saboda wasu za su je su yi comment ɗin da bai cancanta ba a cikin wannan bidiyon da ya yi. To tabbas idan aka sanar da shi ba zai ji daɗi ba. Shi yasa malamai na ƙwarai ga su nan, manya-manyan malamai, ku je ku duba, wasu pages ake buɗewa daban ake ɗora wa'azuzzukan malamai, ba ma tare da yawun wasu malaman ba ake sawa. Nan ba na mantawa, kwanan nan malam menene yake da suna ya fito yayi magana, yake cewa a ajikan malam yake cewa a bidiyonsa da ake sawa, hasali ma yana maganan zai yi shari'a da wanda suke saka mishi bidiyonsa a cikin social media. To musamman ma a ce sauran duk ba su san cewa ana ɗora musu bidiyo ba, cikakkun malamai. Amma malami wai yana matsayin yana amsa sunan shi malami mai faɗa aji, mai faɗakarwa, zai fito TikTok ko kuma zai fito YouTube ko Instagram ko dai sauran platform, ya fito yana ikirari, yana sa neman liking, yana neman comment, yana neman followers, yana neman dai gashi nan. Sannan malami har ya sanya saka bidiyon da ya trending a TikTok, ya fi ɗinsa ya sa a sama, wai kuma a zo a ɗauke shi a matsayin malami wanda da za a bincika irin fadircin da yake Allah ya yawa da su, amma har shi ne. Shin wai ku tsaya, mu ba a kai mu makarantar islamiyya ba ne ba? Ba mu makarantar islamiyya ba? Nake jin iyayenmu a ciki, in dai ka kasance musulmi ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko ka fara ba na yi, iyaye sun nuna maka hanyar da zaka je islamiyya, sun nuna maka hanyar da zaka je makarantar Qur'ani, ka je kai karatun Qur'ani, kai komai da komai. Kai kana ganin malami, ka san cewa wannan malami. Shi yasa idan ina yin abuna wajen wani baki daje daƙiƙi ya ɗauko hotona yana cewa Murja kaza kaza, bana ta shi, bana sabga shi. Yau da a ce malami ne zai same ni, cikakken malami, na san cewa ba zai iya samun mayin din da zai ɗauki hotona ya kafe ya tozarta ni ya ci min zarafi ba a matsayinsa na malami. Don haka dukkan wanda yake social media yake ɗauko hoton mutum yake ƙalubalantar sai ya ci min zarafi da sunan cewa gyara yake, ƙarya yake, munafiki ne. Har inda gaske yake kiran ya zai sa ai mai ga wannan. Amma kai saboda tunanin ka ya ƙwace, baka san inda yake baka ciwo ba, in ji Murja, zaka ɗauko mutum ya shiga bala'i kana cewa haka haka haka, Allah wadarai. To ni Murja zan je gurin malamai in yi bincike, shin hakan da kuke yi daidai ne?
Nijar. Lallai da na iya kirari, da na yi muku kirari na farin ciki da jin daɗi. Wallahi, billahi, abin da kuka yi ya mana daɗi. Duk wani mutum mai hankali mai son tarbiyyar mutane ya gyaru zai yi farin cikin wannan gagarumin al'amari da ƙasar Nijar ta yi. Wallahi na ji daɗi matuƙa, muna godiya, muna godiya da wannan kama wa'innan mutane ɓata garin da kuka yi zuwa garin. Don Allah, don Annabi, kar ku sassauta musu, don Allah. Abin da ya ƙure na menene hukunci da ya kamata wadda za ku yi, ba sassauci ku musu, saboda wannan abun kuka ɗauka wai Najeriya ana faɗa da Nijar daidai ne.
To lallai kuka sassauta, wallahi kun kashe ƙasanku. Irin su su ɗin su suka lalata mana gari, ko in ce ƙasa, ya kai ga wasu ƙasashe suna ƙyamatan ma ɗan Najeriya ya je. To sun lalata kuma suna so su koma wurinku su ɓata muku suna, su zamto suna ana ganin ku kaman wata Nijar wata ƙasa ce wacce ba ta da tarbiyya kuma ba ta da doka. Dukkan irin hukuncin da ya dace ku musu, don Allah, don Allah ku musu. Duk kuma wanda ya je belinsu, kamar yadda kuka fara na wadda aka kama su sun je belinsu, su ma ku haɗa da su. Kira muke ga mahukuntan ƙasar Nijar, don Allah kar ku sassauta al'amarin nan. Bazoum shugaba mai adalci, mai ganin yadda, mai ƙoƙarin ganin yadda za a kare, a kiyaye doka, kuma ƙasar Nijar ta ci gaba da zaman lafiya da samun ci gaba. Lallai ci gaba ba zai zo muku ba in ya kasance da ɓata gari cikinku suna ɓata muku. Sun lalata mana wasu da dama cikin ƙasanmu Najeriya, kuma suna so su tsallaka zuwa Nijar domin su daɗa lalata garin ƙasar ku. Kar ku yadda. Mu hakan da kuka yi kun mana daidai, kuma ina magana a madadin duk wani mai hankali, mai kishin ƙasansa da tarbiyyar ƙasansa, na san za su mara mun baya. In ka ga mutum ya aibanta wannan bidiyo ko ya zage ni, da ka samu shi ma irinsa ne. Duk a kullum mutum ne wadda shi baya cikin wani ɗabi'a, ba za ka kawo shi cikin wani al'amarin ci gaba ba ko na gyaran tarbiyya, sai lalata tarbiyya. Maganan batsa, maganan batsa da waƙoƙin batsa shine kullum abin da suke promoting a ƙasa. Lallai Nijar kun yi abin kai, kuma muna goyon bayan ku akan wannan abin da kuka yi. Don Allah ku ci gaba. Kai in ya kama ma har ICC ku kai su, wallahi ba mu da asara. Muna son haka su ta raguwa mana. Dama su suka ɓata mana ƙasa, suke kuma ƙoƙarin su tsallaka zuwa ƙasar Nijar su lalata. Muna godiya, Allah kuma ya sa ku sake kama wasu masu tunani irin nasa su je su tsallake ƙasar Najeriya su je don neman lalata muku naku. Godiya muke, Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum, my name is Sajid Yahaya Shakallo. Malam mai wa'azi, na fito na saurari videos naka har kana cewa an kama Mr. 442, ya tafi Nijar an kama shi, har kana farin ciki kana yi wa Allah godiya. A matsayinka na malami mai kamala wanda haka san abin da kake yi, in abu ya samu ɗan uwanka musulmi addu'a za ka yi, Allah wane Allah ya kuɓutar da shi, Allah in yayi wani abin da ba shi kenan ba za ka iya cewa wane Allah Ubangiji ya shirye sa, Allah ya ɗora shi akan hanya mai kyau. A yanda mu muka san ta rayuwa, duk wani ɗan adam ajizi ne, ba wanda za a ce wai 100% akan hanya mai kyau yake. A yanzu ba wanda zai ce wai yana kan hanya mai kyau, ko wasu malaman abin da suke yi ya saɓa wa addinin Musulunci. A duniya ba wanda zai ce 100% akan gaskiya yake, wallahi babu shi, sai ɗaiɗaiku. Malam Isa Yahaya Shakallo, saƙon 42. Malam mai wa'azi, wai ba na fito bane ba domin in ci mutuncin ka ko kuma in baka abin da bai dace ba. Na ga kayi furucin da ban ji daɗin su ba. Wai ba wai ina goyon Mr. 442 bane ba akan waƙoƙin iskancin sa da su mai ni duk bai shafe ni ba. Amma a me an san kowace ƙasa akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. Yau ba wanda za a ce 100% akan gaskiya yake, wallahi babu shi. A yanzu laifunan da ake yi, wane ne baya laifi? Ai babu, ko malaman na aikata kuskure. A duniya duk wani ɗan adam ajizi ne, ba wanda za a ce wai 100% akan gaskiya yake. Wai ba wai ina goyon bayan Mr. 442 bane ba, lala lala. Amma na ji furucin da kake yi har kana farin ciki an kama ɗan uwanka musulmi, har kana jin daɗi, kai addu'a Allah ya fitar da shi lafiya.
Ya Allah Ubangiji, su 442 bayinka ne, Allah Ubangiji ka fito da su lafiya. Allah, mugun ji mugun gani, ba ma akan iya su 442 ba, akan dukkan wani musulmi. Allah Ubangiji ka kare mu. Allah, duk mummunan kaddarar da ta zo, Allah kar ka dora mana kaddarar da ba za mu iya ba. Allah Ubangiji ka kare mu. Allah Ubangiji ka shiga cikin lamarin dukkan musulmi. Allah, duk wanda yake a cikin wata musiba ba zai iya cire kansa ba, Allah Ubangiji ka rangwanta mai, ko kuma ya Ubangiji ka bada nasibin da zai Fita daga cikin wannan musiba. Allah, iyayenmu waɗanda suke a kwance marasa lafiya, Allah, da na gida da na daji da wanda suka fita neman halaliyarsu, ya Ubangiji Allah, ka shiga cikin lamarinsu. Marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Allah Ubangiji, ka kuɓutar da bayinka daga cikin wani mummunan hali. Ya Ubangiji Allah, dukkan wata fitina da za ta zo ta iske masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, Allah Ubangiji, kai mana maganin ta. Allah ka shiga cikin lamarin mu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa qina azaban nar. Wadan Allah. Sannan kafin na tafi, Allah ya wa transformer unguwar mu bugawa misalin ƙarfe 12 na safe ta buga. Yau mun kai wajen sati 2 a yanzu zancen da nake muku ba mu da wuta. Da mun shiru, abin iyaye mu ya mu za mu gyara, to abu ya wuce. Yanzu ana neman naira miliyan 1 kafin a gyara mana transformer. Yau wajen satin mu 2 ba mu da wuta. Hatta wannan jawalar da ko gani, shi yasa kwana 2 kuka ga ba update na TikTok da dai sauransu. Sai na kai ta gurin mai caji ta cika, na dan hada Allah da ya taimaka ma na samu aron power bank a gurin Sakinatu, ina kai shi caji. Power bank din in aka ciko shi zan dan samu in dan sassaka jawala ta dai irin haka da ke bana son ina ba da waya ta caji anyhow. Amma gaskiya yanzu a halin da muke, muna halin ni'asu na rashin wuta. Yau akalla mun kai wajen sati 2 ba mu da wuta. Da mun rurrufe abin in ya mu ya mu mu harhaɗi gida gida, mai naira 50, mai naira 10, mai naira 20, a nemi taimako a harhaɗa a sai a gyara transformer. Abu ya ƙici ya ƙi cinyewa, ana neman naira miliyan 1. Dan Allah a taimaka mana a nan unguwar Tisha Mahoto.